Yau liman ya mana magana akan kyakkyawan mafarki. Liman ya nuna mana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu annabta, sai dai abin da ya rage a cikin bayin Allah shine kyakkyawan mafarki. Wanda kyakkyawan mafarki yana nufin mutum ya ga wani abu a cikin mafarki lokacin da yake bacci, Allah ya nuna masa wani abu wanda zai iya zama bishara ne ko gargaɗi ne ko tsoratarwa ne ko kuma wa'azi. Wanda kuma Manzo Allah ya ce kyakkyawan mafarki kaso 1 ne daga cikin kaso 60 na annabta. So idan mutum ya yi mafarki kyakkyawa wanda yake wani abu ne wanda wataƙila ya fahimta abun a kansa ne ko kuma a kan wa'inda yake tare da su ne ko a kan al'ummarsa ne, idan ya yi ƙoƙari ya ɗora su akan abin da ya kamata su yi, haƙiƙa ya taimake su kuma ya cece su. Allah ya sa mu dace. Liman yake cewa akwai fassarar mafarki kala biyu ko kuma uku. Shi kansa mafarki akwai kyakkyawan mafarki wanda ba wanda yake ganin sa sai bayin Allah na gari. Sannan kuma akwai mafarki wanda zai iya zama wato shaiɗan ne ya nuna mutum shi saboda ya tsorata shi ko kuma ya saka shi a cikin ruɗani, ko kuma wani mafarki wanda zai iya zuwa wa mutum kwashe-kwashe ya rasa kan wannan mafarki ballantana bindinsa. Haka kuma yana faruwa sosai. Liman da yake faɗa cewa idan mutum ya yi mafarki abin da ya gani mai kyau ne, to ya gode wa Allah, ya roƙi Allah ya tabbatar masa da shi. In yana buƙatar sai an fassara masa, to ya tabbatar wa'inda zai gaya wa su fassara, wa'inda suke fassarawa ce fassara ta gaskiya. Kuma sannan yana buƙatar ya ba wa wa'insu labari ne, to ya tabbatar wa'inda zai gaya wa masoyansa ne, kada ya gaya wa maƙiyansa. Ya bayar da misali da mafarkin Annabi Yusuf lokacin da ya gaya mahaifinsa. Annabi Yusuf ya ce da shi kar ya gaya ‘yan uwansa mafarkinsa saboda kar su shirya masa kaidi. To gashi dai ‘yan uwansa ne, amma kuma ya gaya masa za su iya shirya masa kaidi. Kaga kenan komai kusancinka da mutum, in kana kokwanton mu'amalarka da shi don ka yi wani mafarki, ba lallai ne ka faɗa mishi ba saboda kar ya maka kaidi akan wannan, don kar ya tabbata ko kuma don ya tabbata. Kuma liman ya ce shi mafarki abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske saboda yana daga cikin ɓangare na wahayi da Allah yake wa annabawa. Allah yana wa annabawa wahayi ta hanyar ya aiko mala'ika Jibrilu ko ya magana da su ba tare da hijabi ba, ko kuma ya nuna musu a mafarki. Ya bayar da misalai guda uku. Na farko, mafarkin Annabi Yusuf wanda ya yi mafarki a ga rana da wata da kuma taurari guda 11 suna masa sujada, kuma Allah bai tabbatar da hakan ba sai bayan shekara 40, lokacin da ya zo ya ga iyayensa ya ɗora su akan karagarsa, sannan ‘yan uwansa kuma suka haɗu gabaki ɗaya suka yi masa wannan sujada ta girmamawa. Yake faɗa babansa cewa wannan shine fassarar mafarkina da na gani tun kamun wannan lokacin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga aikin hajji. Hajji ginshiƙe ne daga cikin ginshiƙai guda biyar na musulunci. To duk girmansa, duk muhimmancinsa, a mafarki Allah ya nuna masa shi. Har Allah ya yabe shi ya ce laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjida al-harama aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Haƙiƙa za ku shiga masallacin harami, kuma sannan wasu ku suna aski, wasu kuma suna saisaye, kuna amintattu ba kwa jin tsoron komai. Allah ya ce manzon Allah ya gaskata wannan mafarki kuma ya gaya wa sahabbai, duk da cewa a shekarar farko ba su samu sun shiga ɗin ba, shine aka yi sulhul Hudaybiya, sai shekara da ta gabato aka zo aka yi Fathu Makka kuma suka zo suka yi hajji. Kaga duk wannan a cikin mafarki Allah ya nuna masa. Kuma liman ya ba da misalin mafarkin Annabi Ibrahim da ya ga kansa cewa yana yanka ɗansa Annabi Ismail, yake gaya masa ya bunayya anni inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min sabirin. Yace na gani ina yanka ka, ka duba yaya ka gani. Yace da shi ka yi abin da Allah ya umarce ka, insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Don haka liman yake cewa saboda haka su kuma masu fassarar mafarki su sani cewa akwai fassara ta baiwa kamar irin wadda Allah ya wa Annabi Yusuf. Ya yi fassara mafarki a kurkuku, ya ce da su ɗaya za a kashe shi, ɗaya kuma zai zama mai shayar da sarki giya, kuma duka ta tabbata a kansa. Sannan kuma sarkin kansa da ya mafarkin yana neman mai fassara masa mafarki akan shanu guda bakwai, aka rasa wanda zai fassara. Mutanen gari suka ce kai wannan wallahi kwashe-kwashe ne kawai na mafarki. Amma mai shayar da giyan nan ya ce da shi ni a tura ni zan je in samo wannan fassarar. Ya je kuma da ya je Annabi Yusuf ya bashi fassara ya dawo, wanda wannan fassara ita ce sanadin ma fitowar Annabi Yusuf daga ma kurkuku, saboda shi ya zo ma sarkin ya ce Ituni bi astakhlisu li nafsi, ku kawo min shi in keɓanta da shi saboda akwai maganganu da nake so in gaya masa. Suka yi maganganu da za su yi, daga ƙarshe kuma ya ce to meye mafita? Kuma Annabi Yusuf ya bashi mafita. Wanda wannan mafitar ita ta yi sanadin da Masar gaba ɗaya ta azurta, ta buwaya, ta ɗaukaka a duniya a wancan zamani. Har yanzu ba wanda ma zai iya cewa wai Masar ta faɗi gabaki ɗaya irin ragwas kamar yadda waɗansu ƙasashe suka faɗi. To liman yake faɗa dole ne mai fassarar mafarki ya san cewa akwai na baiwa kamar irin wanda ya ba annabawa, mutane ma Allah yana iya ba su. Baiwa ce, ba lallai sai sun zauna sun koya ba. Akwai abu da yawa a yanzu kamar ba gashi ba muna ganin ta mawaƙa, ba lallai an koya musu ba, baiwa ce Allah ya musu. Wayansu ko wayansu wataƙila hatta ko wa'azin da kake gani baiwa ce. Akwai mutanen da suna da ilimi wallahi ba su iya bayar da shi ba. Allah bai ba su ba, baiwa ce. Kowa da irin wanda Allah ya masa. Saboda haka masu mafassarar mafarki, mataki na farko baiwa ce Allah yake bayarwa. Mataki na biyu kuma ana koya. So waɗanda suka aka ba wa baiwar, idan suka gane ƙa'idojin yadda za su iya koyar da shi, saboda liman ya ce shi fassarar mafarki ya danganta wani lokacin da lokaci ko kuma zamani ko kuma da yanayi, wanda wani a rai kake jin abun, wani kuma abun kana iya ganin shi ne ƙarara, wani kuma kana iya taɓa shi ne, wanda duk sai ka yi amfani da wa'innan kamun ka iya fassara mafarki ya zamanto daidai. Shi yasa manzo Allah yana koya wa sahabbansa fassarar mafarki kuma yana ƙarfafa gwiwarsu akan su yi. Shi ma in yi mafarki yana gaya musu, musamman bayan sallar asuba, ya ce da su jiya na yi mafarki kaza, ko ya ce ba wanda ya mafarki a cikin ku. Kuma idan wani ya fassara, idan ya yi daidai ya tabbatar da shi, in ya yi kuskure ya ce to ka yi daidai a guri kaza, ka yi kuskure a guri kaza. Hatta kiran sallah, wani sahabi ne ya mafarki ya gani ya zo ya ga manzo Allah, manzo Allah ya ce da shi wannan mafarkin ka gaskiya ne, ka je ka nuna wa Bilal ka koya masa ya ringa yin kiran sallah da shi. To don haka liman yake faɗa lallai masu fassarar mafarki su kasance masu gaskiya, masu tsoron Allah, kuma abin da za su fassara su fassara. Shi kuma mai mafarkin ma a karan kansa shi ma in zai faɗa ya faɗi gaskiya, kar ya ci bai yi mafarki ba ya ce ya yi, ko kuma idan yana faɗan mafarkin ya ɓoye wani abu ko ya ƙara wani abu, kawai ya faɗi iya abin da ya gani, abin da kuma ya zo masa da fassara shikenan. Ai mafi muhimmanci shine a gaya maka ga mafita, kamar yadda mafarkin sarkin ya yi da aka ce shanu za su masu ƙiba za su ramammu za su cinye masu ƙiba. To da aka fassara aka samu masa mafita, ai shikenan, problem an riga an yi solving ɗin shi. To kuma manzo Allah ya nuna cewa mafarki za a iya yin shi da daddare ko da rana, ba shi da wani lokaci, amma kuma abin da mutum ya gani zai iya faruwa a sannan ko kuma sai an daɗe. Zai iya kamar yanzu Annabi Yusuf da ya mafarkinsa bai tabbata ba sai bayan shekara 40. So don kaga abu an ce da kai kaza da kaza zai faru, haƙiƙa wani abun zai iya faruwa yanzu yanzu, wani abun kuma dole zai ɗauki lokaci mai yawa. Kai dai kawai kai haƙuri kuma ka roƙi Allah ya tabbatar maka da alheri. Sallallahu alaihi nabiyil karim.